Kiya haka ta kuɗi? Hello? Ƙawata. Burinmu ya cika. Na ga kuɗaɗe nairori bayan dalolin da na sassaka a jikina. Yanzu na cika jaka, ke dai ki kwantar da hankalinki, burinmu ya cika. Za mu fita duk ƙasashen da muke so mu yi facaka. To shi kenan, ke dai ki kwantar da hankalinki. Ina nan yanzu zan ɗauko jakar kuɗin da na cikin jikina, dalolin nan da na saka. Ban san da mama da Farida su gane ma in zan fita. Insha Allah. Ga nan, ai mun warke. Eh.
Mata dozin, mata dozin, ha, ha. Mata dozin, rayuwar zamaninmu. Mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. A yau duniya ta canja iyayenmu. Mata dozin da bakin maza wai mata mutanenmu. Mata dozin. Wannan zamani a yadda ya zo ya ɗebe mu. Mata dozin. Ina za mu je ƙarya har da mai gemu. Mata dozin. Na yo nazari mata dozin a yanzu ba a neman falala. Mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. Mata dozin. Ha, ha.
Yawwa Umar, zo. Gwanda da Allah ya kaka. Ba kana cigiya cewa an ɗauke ma kaza ba? Gobe ka ce an ka ajiye kuɗi an ɗauke ba?
Eh, kusan karo biyu kenan ko uku ana ɗauka.
To ga ɓarauniyar take ɗauka.
Sumayya?
Ita. Ita. Ɗazu a nan gurin na raka ta ɗakinta, ta manta jakarta, na bi ta da jakarta, ina zuwa na tarar tana waya da babarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Sumayya, abin da zaki saka mana da shi kenan? Ina amfanin karatunki? Ina amfanin bautar ƙasarki?
Bautan ƙasan ƙarya ba? Ai yanzu na ɗora hotunan bikin a status, sai wata ƙawata take sanar min cewa ai bautan ƙasan ƙarya take yi, an daɗe da korarta. An kama ta ta yi satar suna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan dai kin yi asara, kin yi asara ba ta rai ba. A ce kina mace ki rasa abin da zaki a duniya sai sata? Wani abin kunya ya wuce wannan?
Haba!
Yaya Umar.
Ya min shiru, kake min wani magiyar banza da ta wofi. Ai laifina ne da na amince da uwarki, na ɗauki yadda duniya na bata, har na ɗauke ki na haɗa ki da ɗana. Abin da zaki saka min kenan.
Umar, ka bata haƙuri.
Umar, a yanzu abin da nake so, kar ka matsa nan da nan.
Sai ka sake ta. Saki nake so ka
Hajiya. Ki haƙuri.
Na sake ki saki ɗaya.
Mu je zuwa.
Saki biyu.
Ka tafi ƙarshe. Shi kenan fakat magana ta ƙare. Kar ki riƙe min riga barauniyar banza barauniyar wofi. To alfarma ɗaya da zan maki guda ɗaya ne, yanzu dare ne. Kan mu bakki ki fita kare ya yayyaga ki. Ba don haka ba yanzu da kin bar mana gida, amma gobe da sassafe ki tattara kayan ki bar mana gida. Kin ji abin da na faɗa? Sata. Sata kamar ɓera ga ta nan.
Yanzu ma banda Allah ya sa akwai kyakkyawar alaƙa dangantaka da fahimtar juna tsakaninmu da Rabi mai aiki, ai sai ai tunanin ma ita ke ɗauka waɗannan kuɗaɗen.
Ita za a zarga baiwa Allah tun da ta zo gidan nan ko cokali ba ta taɓa ɗauka. Ga wacce za ta janyo mata masifa a cikin gidan nan. Allah wadare da halin kin gama jin kunya.
Yanzu banda Allah ya sa muna da kyakkyawar rufin asiri, ai sai ka shiga prison akan sace-sacen da aka yi mana.
To ai ita wannan uwar cinya take ɗauka. Wannan da kake ganin ta ka ganta nan.
Wallahi mama, ban da mutunci da kima ta ɗan adam, wallahi da sai dai in ce sai dai ta kwana a ɓangaren mai gadi.
A'a, yau ta afuwa dai. Ai sanyi yake yanzu aka bar ta a farfajiya wannan ai sai dai ta san dare.
Farida.
Kin dai yi asara. Allah wadaren halin.
Ni me zan ce? Ai ba ni da ta cewa.
Mata dozin. Mata dozin.
Na cuci kaina.
Na sake samu wani labari.
To ai dama in dai na ganki na san labari kika guntso mu.
Ashe duk aure sakin da Umar yake ashe mahaifiyar shi ne?
Mahaifiyar shi kuma?
Sosai fa. Duk matar da ya aura sai ta ce sai ta kafa mata sharuɗa. Ina ga sharuɗan da take kafawa ne ba za su iya ba suke fita suke barin gidan.
A to buri ya kama da mutum. Ko dan tana ganin saboda suna da kuɗi ne take sa ake wulaƙanta 'ya'yan mutane ana mai da su ƙananan zawarawa.
Sosai ma.
To in dai juran ta dinga sa ana wulaƙanta 'ya'yan mutane, ita ma tana da 'ya'yan ai in ta kai ta gidan miji za ta fuskanta irin wannan kalubalen. Wallahi ban ji daɗi ba kamar ni aka yi wa.
Ke dai ki bari.
Shikenan ta dinga sa yana mai da su ƙananan zawarawa aure har biyu?
Sosai. Abin da take kenan ga yayan miki.
Allah sarki, duk ta sa an wulaƙanta 'ya'yan mutane suna zaman zaman su.
Amin, ni zan wuce dama aika zan je na ce sai na biyo na faɗa miki.
To na gode, ki gaida gida.
Ke karamar mara kunya ce.
Subhanallahi. Salisu, ka mace kana dukanta da waya? Me haka?
Kyale ni in dake ta. Ai gwara in dake ta da gaske.
Gaskiya ba haka.
Da kai fa aka yi komai Awwal, ka san duk abin da ya faru. Tun da na aure ta har yanzu daidai da ruwa ban taɓa cewa ta bani ba, ballantana ta miƙo min baki.
Gaskiya ba haka.
Wallahi sai ka san ka doke na Allah.
Saki, saki.
Da Allah ka sike ta mana, me haka Salisu?
Saki, saki, saki.
An ga saki na.
Ka tafi kawai ka bani guri, ba ruwanka. Tafi ka bani guri.
Basira ke.
Umar Faruk kenan.
Na dame ki ko?
Ko ɗaya. Ai abin da kake so shi kake bibiya.
Haka ne. Na tabbatar kin fahimce ni Basira. Wallahi ina matuƙar son jin labarin Khalisat.
Haka ne. Mun yi magana da Khalisat kuma ta faɗa min gaskiya.
Yawwa, ina sauraron ki.
Ko ɗaya baka cikin zuciyar Khalisat kamar yadda ta faɗa maka. Amma kasancewar mahaifiyarka tana ƙaunar ka, za ta iya auren ka ko don farin cikin mahaifiyarta.
Idan har za ta aure ni saboda dalili na mahaifiyarta, ba damuwa.
Duniya da wuyar zama. A barkan ku da wannan lokaci.
Yawa, ya kasuwa?
Allah alhamdulillah.
Yau ne muka yi ranar zaka ba da cikon kuɗin nan. Ina suke?
Eh tabbas yau ne, amma wallahi matsala aka samu yau. Din na sa tanaji kuɗin amma sai wani abun ya faru. Amma sai dai ku haƙuri gaskiya ne.
To shikenan, tunda babu su yanzu sai mu wuce mu je can, idan aka kawo cikon sai ka dawo.
Ranka shi daɗe, baka fahimce ni ba ne, ba babu ba ne gabaki ɗaya. Akwai 10,000 ne yanzu amma a ƙasa.
Okay.
Shi yasa na ce ma babu.
Yalla bai karɓi 10,000 cikon an jima sai ka dawo ka karɓa.
To shikenan, ba damuwa.
Je ka kawo 10,000 tunda shi ya amince.
Ok Turoshi, na gode.
Za mu dan wanke yaran nan.
Subhanallahi wa inna ilaihi raji'un. Salisu, me zan gani haka? Ka kyauta. Na ce ka kyauta, Salisu. Yanzu abin da za ka yi min kenan? Yarinyar nan ta je ta kai min ƙararka kwanakin baya, amma ka ƙaryata ta. Yanzu me za ka ce min?
Yanzu Awwal, abin da za ka yi min kenan?
Da ya yi me? Da ya je ya faɗa min?
A gaskiya Hajiya, wannan shine karan farko da Salisu ya fara dukanta. Kuma ko a can lokacin bayar ta je tana faɗa maki haka, tana faɗa maki ƙarya ne, ba don komai sai dan tana son ta rabu da shi. Domin a gaskiya ba ta shirya yin aure ba.
Ai zaman aure ba a yin sa haka. Ka zo ka gaya mun ko ka sami iyayenta ka gaya musu?
Abin da yasa bai zo ya faɗa miki ba Hajiya, dan saboda yana ganin abin kamar zai iya gyaruwa, to kuma abin sai ya zo kuma ci gaba da lalacewa. Wannan shine zahirin gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaman aure ba a yin sa da haka. Dole ne a sanar da mahaifanta domin su san abin da ake ciki.
Pat.
Yaya?
Ya aka yi baka buɗe wajen sana'a taka ba, na ganka a zaune a nan?
Wallahi yaya, matsala aka samu ne. Kwana biyu bana ɗan buɗe gurin.
A'a. Matsala kuma? Matsala ta me?
Wallahi wata ce ta siyar man da waya. Kwana biyu kuma ta zo da 'yan sanda, wai karo na uku kenan ana siyan man da waya ina siya.
Shine ka daina buɗe gurin sana'ar taka?
Cewa suka za su kama ni su rufe ni, saboda in dai ban biya wannan kuɗin ba, ni kuma na yi alƙawarin zan biya su kuɗin gabaki ɗaya.
Ba zai yiwu ba. Yanzu abin da za a yi, mu je wajen sana'ar taka.
To yaya?
Wannan abu ya faru haka ne?
To.
Mata dozin.
Ba za a ɗauki kuɗi a baki ba, a je a salwantar da kuɗi. In fact, da ƙarshe ma ya je ya yi miki kishiya, ki je ki zauna da kishiyar, bacin ya lalata sauran kuɗin.
To shikenan, haka kika ce ko? Bari sai na je Abuja, idan kika gani na dankaro miki kishiya.
Dole mu ɗauki mataki.
Ba haka za a yi ba, Hafiz.
Lafiya da ya koyar labari.
Kai muna tare da kai domin kana ɗaya daga cikin wanda ake zargi.
Kidnapping?
'Yan kidnappers.
Na shiga uku.
Amma ai baki lalace ba.
Duk kin buginta da hankalinki akan abin da bai kai ya kawo ba.
Yanayi na rashin kyan hanya da yadda ake sace-sacen mutane shi take tsoro.
Yanzu wanki kike gaya mai irin wannan mugayen kalamai kafin ki auri mijinki, sanda kika kasance da dan uwanki, kafin kika zo kika same shi kika aure shi. Saboda haka wallahi za ki sani.
To ba zan bayar ba. Ba zan bayar ba. Ba zan bayar ba ce. Fita ma zan yi yanzu.
Yaya. Ni gaskiya ka bani kuɗi na tunda hakkinmu ne, ba hakkinka ba ne kai kaɗai.
Abin da yasa na ce a kirawo ka, ka dai ji yarinyar nan Allah ya sa ta sauka lafiya. Ta haifi 'yarta mace.
Inna, to ai tunda kin je kin ganta ba damuwa, ni ba sai na jira ganta ba ko kuwa Ayuba? Yawwa, na zo matsaya. Abin da nake so da kai, ka shiga ciki ka ɗauki yarinyar nan ka mata huɗu ba, ka sa mata duk sunan da ya zo cikin zuciyarka ka sa mata. Ni kuma? Eh mana, kai ma ba ubanta ba ne? Ka shiga ka sa mata suna na ce maka.
Mai nan sai da ta haihu kenan.
Kai ka fita daga idona na rufe. Ba na son shashanci tafiya ba guzuri.
Yauwa, jikarki na kawo miki kamar yadda na yi alkawari. Dama alaƙa biyu ce ta haɗa. Na farko uwata kuma ta mutu, na biyu Amina ga ta nan na kawo miki. Kuma daga yau ki gaya wa 'ya'yanki kar wanda ya ƙara taka mana ƙofar gida.
A'a, a'a, Maimuna, kai, kai.
Zo mu tafi.
A'a, a'a, kai. Maimuna.
Baƙin jini ƴar tsakar gida, wallahi sai ma kin fara tasawa a cikin gidan nan kin fara rayuwa. Za ki san cewa ke ƴar tsakar gida ce a cikin gidan nan.
Yanzu ya kake tunanin za mu yi da ita idan ta ji wannan magana?
Ba abin da ke tsakanina da ita. Ni ban kai kuɗi gidansa ba. Ni ban ba sa mana rana ba. Ba wani abu da ya shiga tsakani wanda zaki ce shine wannan. Don haka ni ke nake so yanzu.
Ubangiji Allah ya sa kan shefa alkhairi.
Bala wani wuri.
Haba dan girman Allah, haba dan Allah, haba dan Allah dan Annabi, haba dan Allah dan Annabi. Ka duba wayan ka, kira nawa na maka. Dole sai da ka zo ka sa na zo nan din dai.
Ha? Wallahi gashi miss call ɗinki gashi. Kin san wai tana sale ne. Sorry my customer. Sorry.
Ba komai. Zuwa ne dai kamar yadda aka saba.
Okay.
Datar dai zaka saka min, na yi na yi na yi in saka da kaina. Ya ƙi saukuwa. Shine nace bari in zo ka saka min. Shi yasa nake ta kiran ka da ka gaya min ko da yanda zan yi in saka. To shine sai dai da kabari din na zo.
Wato wani application aka samu, CMC Telecom. Kina shiga cikin Play Store kin gani ko? Kin gani ina danna ba gashi ba? Kin ga CMC Telecom application din kenan. To shi wannan CMC Telecom din, kina buɗe shi, kin gani? Shi zai baki dama ki yi subscription na StarTimes, ki sayi data, ki katin waya da kuɗin biyan wuta NEPA da sauran nau'in abubuwa.
Duk shi kaɗai?
Duk a cikin wannan application din. To da kin danna in kika register, abubuwan ga sanan kin ga su a jejjere.
Gaskiya ka cuce ni. Yaushe abun nan ya zo?
Wallahi ma kwastoma, na ga harkokin ku ne da gobe, kuma kina tafiye tafiye kuma ba kya zama. Yasa na ce in gidan nan kika zo sai in karanta miki wannan al'amarin.
Yanzu shi wannan CMC Telecom din, ina gida zan biya kuɗin wuta, in biya na in yi subscription, duk in wani duk wani abu da duk haka.
Har DSTV.
Ba dai magana cuta dai ko?
Babu. Ba kwastoma, babu.
To wannan ai abu ne mai sauƙi.
Shi sa ai ni kin gani yanzu?
To ba za ka ƙara gani na ba kuwa.
Ni ma din dai ba wai kin ga tunda harka nake na communication na irin wannan. So amma kin gani ni kai da application ya zo min na samu ina ta
Albishirinka, albishirinka, yanzu duk ɗiyan ɗaki na gabaki ɗaya zan je in musu downloading. Na huta. Kullum ina gisa data, to na huta yau. Alhamdulillah, alhamdulillah, sai mun yi waya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. First class dry meat.
VIP kilishi.
Dan daɗan kilishi mai daɗi, abin ba a faɗa ba kuma a baiwa yaro mai kiwo. Kilishin kilishi ne, sai bakinka ya faɗa maka.
VIP kilishi.
Ga masu buƙatar biki ko suna ko kuma taro, a tuntuɓe mu a wannan lamba kamar haka.
Kilishin ga daɗi, ga ɗanɗano, ga laushi kamar kilishin Sakkwato.
Tabbas kilishi ne, kilishin ya kai kilishi. A da sai 'ya'yan sarauta, a yanzu kuwa da 500 ɗinka kacal kakan iya samun VIP kilishi ka kai bakinka. VIP kilishi.
VIP kilishi.
Kilishi mai kyau da nagarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina masu son kashe kuɗi, ina masu taron biki ko suna, ko kuma sari su siyar ɗaiɗai ko kuma su zuba a cikin kantinsu. To fa ka garzayo domin ka kashe kwarkwatar bakin kwaɗayinka. Husna Kitchen ko kuma ka ce Husna Milk Candy. Samfarin ɗaɗasan gullisuwa ta zunzurutun zanzanin madara ko kuma alewar madara zunzurutunta. Ka taho Husna Kitchen domin ka kashe kwaɗayinka. Wannan fa kwaɗayi ba a ba yaro mai ƙiuya. Abin sai wanda ya sa a ɗan ɗasheshen bakinsa. Husna Kitchen ko kuma in ce Husna Milk Candy mun shirya tsaf domin mu gamsar da masu sha'awar shan maƙulashen madara ko kuma gullisuwa. Akwai lambobin wayarmu ga mai buƙatar ɗaiɗai ko sari gidan biki ko kuma gidan suna ko kuma taro na musamman, a kira mu, za mu garzayo ko da katan nawa kake so mu kawo maka. Husna Kitchen ko kuma in ce Husna Milk Candy.
Mata dozin.
Kai shine ka daina buɗe shago saboda ka yi alkawari? To wallahi yau sai na kai ka ofis.
Wanda ma mu je can ofis ɗin naku a yi magana a can sai dai.
Kai kuma wane ne?
Suna na Jamil Bala, yayan Fahad.
Menene naka a ciki?
Ƙanina ne, shi kuke zargi kuke ƙoƙarin kuwa abinda bai da laifi a ciki.
Dole in bi mai kadi in tabbatar da me yake faruwa a ciki.
Ɓarawon zaune fa muka kama.
Ko kuma ɓarawon tsaye ba, me laifinsa a ciki har da ake mai wannan abun?
Ka fi so a je can kenan.
Hakan nake so mana.
Ofis ɗin? Idan aka je ofis magana ɗanya za ta dawo.
Ta dawo ɗanyen mana, ai kai ma ka karya ka'ida. Inda ai nake yi ba za ka ringa zuwa gurin neman sa ba kana ɓata mai kasuwanci.
To shikenan, tunda ka fi so mu je can ɗin, bari in je in zo da mota sai mu wuce mu tafi.
Ba damuwa, ka je ka tora motar. Allah ya kiyaye. Shikenan. Kar ka damu Fahad, komai zai zo da sauƙi.
To yaya?
A'a, da mahaifiyarta ya kamata ka fara sallama.
Me yasa?
Saboda ita ta baka sharaɗin haka kuma ka amince.
Ban gane ba.
Kaga, abin da nake so da kai, ni mu bar nan, idan mun bar nan gurin zan yi maka bayani. Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam. A'a, Faruk, kai ke tafe?
Baba, barka da yamma.
Barka dai.
An lafiya?
Lafiya lau. Alhamdulillah.
Madalla.
Sannun ku da zuwa.
Masha Allah.
Yawwa. Ai tana ciki, bari in kira muku ita ko?
A'a baba. Ai wato da ke kamata a ce mun fara magana tukuna baba.
To fa, ina fata dai lafiya.
Lafiya lau baba wallahi, kawai dai na ga cewar ya kamata a ce ku fara magana da shi Faruk ɗin kafin a ce ita ta saƙon ta.
To.
Dama baba akan magana ne turo magabatan shi ne ce bari mu fara magana da ke kafin.
Amma dai gwara in mata magana ta fito ku yi magana da ita yadda duk ya kasance ta sanar da ni. To na gode. Ku gaida gida.
Ka ga irin abubuwan da nake faɗa maka kenan. Da ita ya kamata a ce kun fara yin magana. In ya so duk yadda kuka yi magana ita in ta koma gida sai ta yi mahaifiyarta bayani.
Tabbas abin da nake zargi ya tabbata.
Kamar me fa yaya Jamilu?
Waɗanda suke siyan ma da wayan nan bakin su ɗaya.
Kamar ya?
‘Yan damfara ne to.
‘Yan damfara?
Ƙwarai da gaske ‘yan damfara ne. Kuma ina kyautata maka za su kuma dawowa nan gurin. Ba dai sun yi sun ji daɗi ba, to wallahi za su dawo.
To yaya Jamilu, me ya kamata a yi musu wanda ba za su dawo ba?
Eh, tunanin da nake yi da zan haɗa su da hukuma saboda abin da zai kai ya kawo.
Hukuma?
Tabbas zan haɗa su da hukuma. Ina da wani aboki Gaddafi. Zan kira sa a waya don yayansa ɗan sanda ne, insha Allah abin zai zo min da sauƙi.
Gaskiya ne, duk abin da kai ai duk ɗaya ne.
Khalisat.
Na'am inna.
Ban san me ke faruwa ba. Na miki maganan aure. Hakan ya zama reni kenan a tsakaninmu?
Me kika gani inna?
Me kika ce ma Umar Faruk akan maganan aurenki?
Na dai ba sa dama ne kawai ya turo magabatansa.
Bayan nan fa?
Babu abin da na gaya masa, na dai gaya masa kawai dai darajar ki zai ci.
Ok, to shikenan. Tashi ki je, ya zo yana ƙofar gida yana jiran ki. Za ku yi magana.
Ah, Fahad, amma ka aikata babban kuskure. Don me yasa baka sanar da hukuma ba tun lokacin da abin ya faru?
Yallaɓai, ban yi tunanin abin zai kai haka ba ne, shi yasa.
Ok, to wai nawa ka siya wayar ma tukuna?
13,000 na siya, yallaɓai.
13,000. Wayar da aka siye ta naira 40,000 da wani abu. Ka siye ta 13,000, right?
Haka ne yallaɓai.
Ka aikata kuskure. Wannan shi ke nuna mana cewa ka shiga sahun waɗanda muke kira ɓarayin zaune. Kuma ka siya wayar ƙasa da darajarta. Bugu da ƙari wayar ka siya babu kwali. Kaga wannan yana yiwuwa wayar ma ƙwato ta aka yi a hannun wani. Wannan kuskure ne.
Ni kaina na sanar da shi haka yallaɓai. Sannan kuma bai ma faɗa kowa a gida ba. Na gansa ne bai fita ba, shine nake tambayarsa meye dalilin da ya sa bai fita kasuwa ba. Shine yake sanar da ni abin da ya faru. Amma kwata-kwata ma bai sanar da kowa abin da yake faruwa ba.
Amma ina ƙara sanar maka ya aikata babban laifi. Babu yanda za a yi ka siya waya ba tare da kwali ba. Siyan waya da kwali yana tabbatar da cewa wannan mai wayar tasa ce. Kuma ma ya za a yi ka siya waya da aka siya naira 43,000 ka siye ta 13,000? Haba, it's a very great mistake.
Gaskiya ne yallaɓai.
Amma yallaɓai, yanzu babu wani taimako da za a yi musu wadda zai hana su zuwa wajensa?
Yes, babu abin da hukuma ba ta fi ƙarfi ba. Zan sa ma'aikatana su yi bincike a kai, su bibi case ɗin. Za a zo ƙarshen case ɗin nan insha Allah.
Masha Allah. To muna godiya, yallaɓai.
Thank you very much. Thank you very much.
Ba damuwa, ba damuwa.
Sau da dama ke kike tare zubar hawayena, amma gashi kin kasa tare naki. Kamata yanda kike tare zubar hawayena, ya kamata ke ma ki tare naki ki hana shi zuba.
Kin san me yake sa ni kuka, Anti Rabi?
Na sani mana. Akan saurayi yana damin ki da waya, kina ganin kuma kamar an kasa ɗaukar miki mataki.
Ya aka kika gane, Anti Rabi?
Ai na ji lokacin da mama take miki faɗa a kicin, tana lallashinki da ki yi haƙuri. Ba abin da ya gagari Allah, barantana hukuma. Insha Allahu an kusa kama shi.
Abin yana damuna, Anti Rabi. An kama mutane sau da dama a kaina wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Ko waye shi, ko me yake shirin shiryawa a kaina?
Alkhairi ne. Insha Allahu za a kama shi, domin babu abin da ya fi ƙarfin Allah da hukuma.
To Allah ya sa.
Amin. Ki kwantar da hankalinki. Kyakkyawa kamar ki kina zubar da hawaye? Bai kamata ba. Ai sai kyan naki ya zube. A yanzu na ji daɗi.
Mata dozin.
Zancen banza, zancen wafi. Ni za a ciwa mutunci, ni za a yankwana, ni za a wulaƙanta. Banza hakin wafi. Ni za a gaya wa, ni za a ciwa mutunci. Ni za a yankwana, ni za a maida sha sha sha.
To mai gida, me za ka yi a kai?
Ni kike tambaya Jamila, me zan yi a kai?
Amma mai gida, kai ba ma ka tambayi meye dalilin dawowanta ba fa.
Dalilin me zan ji? Dalilin me zan ji akan wannan isu?
Ke Ruma, tashi ki shiga ciki.
Ha! Ai na san dalili.
To amma mai gida, kai ba ma ka tambayi meye dalilin dawowanta ba fa.
Har sai na ji dalili? Ba cin ga dalili ne na samu. Ta ɗaure wa ɗanta gindi kawai je ta aure aure, yana saki, yana ciwa 'ya'yanmu mutunci. Sai yanzu na tabbatar cewar yarinya 'yar gidan Hauwa ma ba laifinta ba ne.
A'a mai gida, ko a kotu fa alkali sai ya saurari maganar mutum biyu, wanda ake ƙara da wanda ya kawo ƙara, kafin ya yanke hukunci.
To ni na san ko menene. Na ce ni na san ko menene kuma na yanke. Wai bakin ku ɗaya ne? Na ce bakin ku ɗaya ne. Kina ƙin ƴarki, kina son wani sha sha sha. Me za a yi da talauci da an ganni, an ganni, an ganni, an ganni, an ganni, an ganni sai dai.
Faka faka saboda in kin san kun munafukai a unguwa.
Mata dozin.
Mata dozin muke, mun zama turmin zane. In ba mu ba gida ku gan mu ku ƙyale haka. Mata Ƙashin bayan al'umma. Mata dozin muke, mun zama turmin zane. In ba mu ba gida ku gan mu ku ƙyale haka. Mata dozin haka mun zama turmi sha daka. Mata dozin muke, mata dozin muke, ƙashin bayan al'umma.